Yanzu zaka samu wata, bari in maka misali da wata kafin a ɗora magana ta gaba. Ta kawo min ƙara cewar ita ba za ta iya zaman gidan mijinta ba. Na ce me dalili? Ba zai ƙara aure.
Na'am.
Shekarar su 12 bai aure ba sai yanzu. Na ce to tsakaninki da Allah mahaifiyarki su nawa ne? Ta ce su uku ne.
A'a.
Shi mahaifiyar su nawa ne? Ya ce ita mahaifiyar su huɗu ne. To ke kina nufin kin fi mahaifiyarki ne? Menene laifi a wajensa dan shi mijinki ya ƙara aure? Halinki shine zai tabbatar da cewa ke dama mutum mai kirki ce. Idan ya auren da kanshi zai dana sani idan kin fita kirki. Idan ko baki da kirki dama zaki ji tsoro. Daga ƙarshe ta ki ɗauka wannan shawarar.
Eh.
Ƙawaye irin masu ba da maganin irin zawara masu ba da maganin mallaka miji suka zuga ta, sai ta gudu gidansu. Shi kuma bai kuma ta kanta ba. Shaidan ya shiga tsakani ya hana iyayensu zauna a sulhu. Ya yi aurensa ya zauna da matarsa, ya kuma ƙara aure, ita bata dawo ba. Kaga biyu kenan. In za ta dawo, za ta dawo cikin uku ne.
Eh. La hawla wala quwwata illa billah.
Ta gade kamar babu space ɗin da za ta ji daɗi, sai ta je kuma Allah ya jarabe ta da auren wani, ita ce ta huɗu.
Eh. Oh, kenan auren ya mutu nasu su?
Ya na mutu, dole ya mutu ai. Ta fi shekara tana gida.
Eh. Eh.
Auren ya mutu ga ƙananan yara. Ta yi gudun kishiya guda ɗaya, ita ce ta farko. Ta je ta faɗa mata uku.
Eh. Ta zama ta huɗu.
Kaga rashin godiya ce da Allah ya mata ni'ima da kyauta da baiwa. Da sai ta yi zamanta.
Ita ce sarauniya.
Ita ce sarauniya. Domin duk mai hankali ya san yadda uwar gida ta aure ka, mafi yawanci matarka na farko suna auren mazaje ne a lokacin da mazajen ba su zama komai ba.
Wallahi kuwa.
A lokacin ana manejin rayuwa, ana manejin riga, ana manejin abin hawa, ana manejin wurin kwanciya, ana manejin abinci.
Mm.
To sauran da suke zuwa lokacin mafi yawanci sun fi zuwa lokacin yana da wadata ne.
Au, gaskiya.
Amma ke sai ki ɗauka wai kamar dan su shigo dan wadatar ne shi yasa kike ganin kamar a'a, ke da kika zauna tun farkon kina da daraja da babu irin mai wani mai daraja a wajen shi har abada.
Gaskiya. Wallahi.
Sai ya waiga waiga da wacce ta miki laifi zai ce ke da ni haɗu da ke kin san wahala da na sha ne? Haka zai gaya ma wancan. Sai halin ki riƙe ki domin kin zauna da shi lokacin da ba shi da shi.
Mm.
To a hannu mafi cancantar lokaci shine ki zauna a lokacin da Allah ya rufa muku asiri. To amma sai ka je ka tadda mace bata rasa ci ba, bata rasa sha ba, bata rasa komai ba, amma ta bi ta rame ta damu, ita mijinta kaza, ita mijinta kaza.